Assalamu alaikum warahmatullah. Labari na ji da ya matuƙar ɗaga mini hankali, wanda abu ne da na saba magana kan shi a channel ɗin nan nawa, na ga ya kamata na zo na sharing da ku domin na ƙara jan hankalin mu, musamman iyaye, kan abubuwan da suke faruwa. So wata mata ce suna zama a compound. In na ce compound, wato kamar gidan haya da yake da different apartments. So ciki akwai apartment ɗinsu ita matan nan, sannan akwai na wani bachelor, wato wanda ba shi da aure a cikin compound ɗin, sannan kuma akwai na wata mata daban ita ma. So ita wannan matan da nake magana kai tana da yarinya ƙarama. Takan je aiki, takan fita. Yarinyar is fond of shi wannan ɗayan mutumin, namijin kenan, wanda yake zama shi kaɗai, wanda ba shi da mata. Yarinyar tana shiri da shi, takan je wurin shi ya bata sweet, ya bata abinci, wani lokaci ma har ta yi bacci gurin shi, sai maman ta zo, sai ta zo ta ɗauke ta su koma gida. So ana nan haka, ta zo ta zauna, in ta gama zaman ta, maman ta zo ta ɗauke ta ta tafi da ita. So sai ita ɗayan neighbour su, wacce na gaya muku ita ma a compound ɗin take, sai take gaya ma maman yarinyar cewa bai kamata a ce tana bari yarinyar tana zuwa gurin namiji tana zama ba. Like, it's not safe. Kun gane, women supporting women, women advising women, da the baby is a female, yarinya ce mace, so bai kamata a ce ana barin tana zuwa gurin shi wannan namijin da yake zama shi kaɗai, ba shi da mata, ba shi da kowa ba. Bai kamata a dinga tana zuwa gurin shi tana zama har ta yi bacci gurin shi ba ma, it's not safe for the girl. So as a normal human being, normal person, you feel like, eh, abin da take faɗa gaskiya ne, bai kamata ba da sauransu. Even though ita maman bata ga wani alama daga yarinyar ko daga mutumin cewa akwai wani abu da yake faruwa da dai sauransu ba, kawai dai ita matan ta ba ta shawara ne. Sai ta ce mata to shikenan, she will stop the girl from going to the person's ta ce to shikenan, za ta hana yarinyar zuwa gurin shi wancan mutumin. So sai ita wadda ta ba da shawarar sai take ce maman yarinyar da ta dinga kawo yarinyar, ita ta dinga kula mata, za ta dinga riƙa mata ita lokacin da bata na, kuma lokacin da ke buƙatan dai ta yi wani abu, ta dinga turo yarinyar gurinta, ita za ta zauna mata da yarinyar. So ita maman yarinyar, she feel comfortable da okay, ta ba ta shawara kaza kaza, kuma ita ma ɗin ta ga bai kamata ba, and ta ma buɗa mata da she can bring the yarinya wurinta ta dinga kula mata. Sai ta ce ba matsala, za ta dinga turo yarinya. So sai matan ta dinga aika yarinyar gurin wannan matan, yarinyar sai ta daina zuwa gurin shi wancan neighbor nasu, ta dinga zuwa gurin ita ta macen neighbor nasu. So ana nan, bayan wani lokaci sai matan nan ta dawo da aiki, lokacin dawowanta aiki bai ba, like lokacin da ta saba dawowa normally, sai ranar ta dawo ba lokacin ba, lokacin da ba expecting ta dawo. Da ta zo sai ta san yarinyar ta already tana gidan wacce matan, sai ta je ta ɗauko yarinyar. Unfortunately, ko da ta shiga gidan, abin da ta gani shocked her life, saboda ta ga matan ne tana lalata mata yarinya. Like, ashe ita wannan neighbour tasu wacce ta bata shawarar ta dinga kawo yarinyar ta gurinta mutumiyar banza ce, mutumiyar banza ce, wato irin matan nan ne da suke bin mata yan uwansu. So sai ta samu ƙaramar yarinyar nan ta ɓata yarinyar, ta koya mata abubuwan banza, abubuwa marasa kyan ji, marasa kyan gani. Ko da maman ta shiga sai ta kama ta ganta, dubunta dai ya cika, asiri ya tonu, maman ta ganta. Aka yi faɗa, aka yi buge-buge, aka yi zage-zage, aka yi cin mutunci, aka yi duk abin da za a yi. Ƙarshe dai aka je gurin police a yi resolving issue. So dalilin da ya sa na kama wannan labarin shi ne saboda akwai darussan da ya kamata mu koya a cikin wannan labarin. Abin da yake da ɗaga hankali da tashi hankali da sa mutum confusion shine a zamanin da muke ciki baka ma san wa za ka yarda da shi ba. In kana da ɗiya mace, ba maganar yadda da maza, ba maganar yadda da mata. In kana da ɗa namiji, ba maganar yadda da mata, ba maganar yadda da maza. Like, kowa zai iya ɓata ma yaro, ba maza ba, ba mata ba. And bincike ya nuna cewa mafi yawan waɗanda suke ɓata 'ya'yan mutane 'yan uwansu ne na jini, uncles ɗinsu, yayanninsu, ƙannensu, wani lokaci har uwaye ma suna ɓata yaransu. Waɗanda suke bin bayansu su ne waɗanda aka sani. Bincike ya nuna 60% na waɗanda suke ɓata yara, waɗanda suke abusing yara, 60% su ne iyaye, 'yan uwa, waɗanda lissafa muku. 30% su ne waɗanda aka sani, maƙota, waɗanda aka sani a unguwa, family friends, waɗanda dai aka sani 30%. 10% ne kawai waɗanda ba a sani ba. Saboda in kuka duba, yara ba barin su ake suna fita su kaɗai su ta gallivanting around ba mostly. So yiwuwar su haɗu da stranger da har za su iya yarda da shi su bi shi is very low, baya da yawa.
Amma kun ga na gida waɗanda suka za su ga, eh, mun san su, wannan uncle ɗina ne, wannan ai mama na ta san shi, wannan neighbor mu ne, ba za su damu ba, they will feel comfortable and at ease around waɗannan mutane. So su ne suke preying kan waɗannan yaran, suna abusing ɗinsu. So kun ga akwai tashin hankali, ba kama san wa za ka yarda da shi ba. Yanzu ita tana ganin ta bata shawara kan ta hana yarinyar ta zuwa gurin namiji, sai ta ga eh, yes, abin da take faɗa gaskiya, sai ta ce okay, ta ma kawo ta, like she showed her that tana so ta supporting ɗinta, ta ma kawo ta, ita za ta kula da ita instead of abu ta dinga zuwa gurin wani. Ashe tana da plans, tana da abin da ta tsara, tana da abin da take so ta yi. Ba za ta taɓa tunanin cewa za ta ɓata mata yarinya ba. So abin tashin hankali shine baka ma san waye ne zai iya lalata ma yaro. Kowa zai iya zama child predator, kowa zai iya ɓata ma yaro. Saboda haka sai an matuƙar mai da hankali an yi abin da ya dace. Na yi bidiyo kan abubuwan da ya kamata iyaye su yi domin su kare yaransu daga child abuse. Duk wanda yake da ra'ayin kallon wannan bidiyon, zan yi linkin bidiyon nan a ranar ko kuma zan linkin muku bidiyon a ƙarshen wannan bidiyon domin ku kalla. Saboda bidiyon yana da matuƙar muhimmanci. Quite alright, iyawanka ba zai hana abin da zai faru ya faru ba, amma ga abubuwan da za ka yi waɗanda tabbas tabbas in kai, Allah zai duba maka, zai tausaya maka, ya hana ka shiga wannan baƙin cikin ganin wani ya ɓata ma. Abu na farko shine ka zama mutumin kirki. Ka zama mutumin kirki a duk abin da kake. Mu'amala ne na yau da kullum da mutane, kasuwanci ne, aiki kake, komai kake, ka zama mutumin kirki, ka dinga sa tsoron Allah da abin da kake. Abu na biyu, ka yi iya abin da ya kamata a ce kana, ka dinga sa ido, ka dinga kula da yaranka, ka dinga mai da hankali kan al'amuran yaranka, ka dinga sa ido akan al'amuran yaranka, me suke, me ya kamata su, ina suka je, ina za su je, da wa suke tare, ka dinga sa ido. Abu na uku, ka yi addu'a. Ka yi addu'a ba dare ba rana, ka yi addu'a Allah ya kare ka da mugun ji, mugun gani, Allah ya kare maka yaranka da zuri'arka baki ɗaya daga duk wani mummunan abu. To in kai wannan, Allah zai tausaya ma, ya duba ma, ya kare ka daga shiga kunci da baƙin cikin rayuwa, saboda baƙin ciki duk bai wuce yau a ce ga yaronka nan wani ya lalata ma shi, kana zaman zaman ka. Sannan akwai wani abu da iyaye suke wanda ya kamata mu zauna maimakon karatun ta nutsu mu kiyaye. Tura yara gidaje daban-daban. Haka kawai sai ku ga wasu ba su da aiki, a tura yara weekend gidan wani, a tura su nan, a tura su nan. Ƙananan ƙananan yara kawai ba za su iya zauna da yaran su ba. I understand that renon yara is hard. Reno yana da wuya. Abu ne da Allah kaɗai san iya nauyin da yake da shi, abu ne mai matuƙar wuya. So amma haka za ka yi haƙuri, tunda Allah ya riga ya baka yaran nan, ka yi haƙuri, ka tabbatar da cewa ka yi da abin da ya dace. Kun ga tura yara gidajen mutane, ba ma ƙananan yara kaɗai ba, har waɗanda suka tasa. Ture-turen yara, ku je nan, ku je nan, can ne za a samu chance a yi abusing yaronka, a yi assaulting yaronka, a ɓata mishi rayuwa ba tare da ma ka san an yi ba. Kun ga idon uwa security ne ma yaranta. Saboda haka a yi ƙoƙari a dinga barin yara gida, ana sa ido, ana ganin abin da ke faruwa da su. Idan kika tura yaranki, ba su gidan wannan, ba su gidan wancan, yanda za ki sa ido ki ga shige da ficen su, yanda za ki sa ido ki ga me suke yi, ina suka je, da wa suka je. Ba kowa ne zai iya zauna miki wannan aikin ba. Ke ce mahaifiyarsu, to yanda za ki sa ido ki kula da duk wani movement ɗinsu, ba kowa ne zai zauna miki wannan ba. So kin tura su, ko da yaushe ke kina pushing yara, ku je nan, ku je nan, ku je nan, can ne wani zai samu sarari ya ɓata miki yara. Kwanan bayan nan aka case ɗin wacce daga yin yaji, daga tashi, daga fita daga gidan miji ta je gidansu, ko da ta dawo ƙanin uba ya ɓata mata yarinya. Yarinya around 9 years ya ɓata yarinya daga yin yaji. Imagine, a cikin gidan ubanta fa, ba ma wani gida ta tura ta ba. So take less of a ce ko da yaushe yaran ku suna gidan wasu, ko da yaushe kai ni zan ina so in huta, a tura nan, a tura nan, haƙuri za ku yi. Allah ya baka yara, kuma zamani muke ciki wanda mutane da yawa duk sun bi sun lalace. Kowa suka gani za su bi shi. Akwai waɗanda su musamman yara suke so su lalata. So in baki sa ido kika ajiye yaranki kusa da ke ba, kina sa ido, kina addu'a, kina abin da ya dace, wallahi kin sakan ma duniya su an duk abin da ya faru akwai share na laihinki a cikin faruwan wannan abu. Suna da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Saboda haka sai ku ƙoƙari kalli bidiyon da na gaya muku yadda za ku kare yaranku daga abuse. So idan har kin koyi wani abu daga cikin bidiyon nan da na yi, ku yi ƙoƙari ku yi subscribe ma channel ɗina, ku yi liking bidiyon nan, ku yi sharing bidiyon nan ma sauran iyaye su ma su ji su amfana. Allah sa mu dace.